To madalla, in zo lokaci da za a iya zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To da farko ga muhimman kanan labaran. Jagoran juyin musulunci na Iran ya bayyana cewa ayyukan hajji na iya daƙile dukkan makirce-makircen ma'abota girman kai na duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce safarar magwan ƙwayoyi na ci gaba da wanzuwa a yankin Sahel. Za a yi zaɓen shugaban ƙasa a Gabon a ranar 26 ga watan Ogista na shekarar 2023 ɗin nan. To yanzu ga cikakkun labaran. Jagoran juyin juhalin musulunci na Iran Ayatollah Sayyid Khamenei ya ce ayyukan hajji da ake gudanarwa a kowace shekara na iya daƙile dukkan makirce-makircen ma'abota girman kai da Yahudawan Sahiyoniya kan bil'adama. A cikin saƙon da ya aike a ranar Talatin nan kamar yadda ya saba kowace shekara zuwa ga mahajjata, jagoran ya ce ayyukan ibada na iya cutar da dukkan tsare-tsaren ma'abota girman kan duniya da 'yan sahiyoniya da ke da nufin durƙusar da ɗabi'un bil'adama a halin yanzu da kuma nan gaba. Ayatollah Khamenei ya ƙara da cewa ma'abota girman kai da Yahudawan sahayoniya ke yi kan iya haddasa rarrabuwar kai da zagon ƙasa a wannan lokaci fiye da na baya. Jagoran ya jaddada cewa Amurka da sauran cibiyoyi masu girman kai suna adawa da haɗin kan musulmi, fahimtar juna tsakanin al'ummomi da ƙasashen musulmi da kuma sadaukar da kai ga addinin a waɗannan ƙasashe. Gwamnatin Gabon ta sanar cewa za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar a ranar 26 ga watan Ogista mai zuwa. Gwamnatin ta sanar da hakan ne a yayin taron majalisar ministocinta na ranar Talata. Shugaban ƙasar mai barin gado Ali Bongo Ondimba bai dai fayyace ko zai sake tsayawa takara ba a zaɓen kawo yanzu. An bayyana jam'iyya mai mulki a matsayin wacce za ta iya lashe zaɓen duba da yadda ake fuskantar rarrabuwar kai tsakanin 'yan hamayya na ƙasar. A shekarar 2009 Ali Bongo mai shekaru 64 a duniya ya gaji mahaifinsa Omar Bongo Ondimba wanda ya shafe shekaru 41 yana mulkin ƙasar. An sake zaɓen sa shugaban ƙasar da kyar a shekara ta 2016 inda ya samu ƙuri'u 5,500 kacal fiye da abokin hamayyarsa Jean Ping, wanda ya yi ikirarin an taɓa magudi a zaɓen. Mr. Bongo ya yi fama da lurar mutuwar wani ɓangare na jiki a shekara ta 2018 kuma ya shafe watanni yana jinya, lamarin da ya sa 'yan adawa suka nuna shakku kan ƙoshin lafiyarsa na shugabancin ƙasar. To labaran duniyar na fita muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga birnin Tehran. Hukumar yaƙi da muggan ƙwayoyi da muggan laifuka ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa game da yadda ake ci gaba da samun wanzuwar safarar muggan ƙwayoyi a yankin Sahel sakamakon gungun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke akwai a yankin. A sabon rahoton da ta fitar, hukumar ta UNODC ta ce yawan ƙwayar da aka cafke a yankin na Sahel a ƙasashen Mauritania, Mali, Burkina Faso, Niger da Chadi ya karu a bara daga kilo 13 a tsakanin shekara ta 2015 zuwa 2020, sai kuma kilo 35 a shekara ta 2021, sai kuma kilo 863 a shekarar 2022 da ta gabata. Babban kamun da aka yi ya faru a ƙasashen Burkina inda aka kama kilo 488, sai kuma Niger inda aka tafke kilo na ƙwayar 215, sai kuma Mali kilo 160, wanda wannan kuma ya ta'allaka ne kan abin da aka kama, ba a san iya adadin abin da aka shigar da shi ba. Hakan kuma a cewar rahoton ya karu ne sosai sakamakon gungun ƙungiyoyi da suka yawaita a yankin masu safarar muggan ƙwayoyi. Hodar Iblis da ganyen tabar wiwi na daga cikin waɗanda aka fi kamawa a yankin na Sahel, in shi rahoton. An sake shigar da karar kamfanin man fetur na Faransa Total Energy a gaban kotu a ƙasar Uganda. 'Yan Uganda 26 da ƙungiyoyin Faransar da kuma na Uganda biyar ne suka buƙaci kamfanin da ya biya su diya saboda aikata ba daidai ba a shirinsa na samar da mai da ake takaddama kansa a ƙasar ta Uganda. A cewar su, ayyukan haƙar mai a Tilenga da kuma shimfiɗa bututun mai sun keta dokokin bil'adama. Aikin Tilenga na haƙar rijiyoyin mai guda 419 ne, kashi uku daga cikinsu a cikin wurin shaƙatawa na Murchison Falls da ke kogin Nilu da wuraren da suka ƙunshi halittu da kuma wuraren shaƙatawa.
Mafi girma a Uganda. Shi kuwa bututun mai mai tsawon kilomita 500,000 zuwa gabar tekun Tanzania ya ratsa yankuna da dama da ke da kariya. A cewar waɗannan ƙungiyoyi masu zaman kansu, sama da mutane 118,000 a ƙasashen Uganda da Tanzania ne ayyukan biyu za su kawo masu cikas wajen amfani da filayensu da samun abin dogaro da kai. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.